Da kariya, ya tarwatsa miyagu da muguntarsu duka. Allah shi gafarta malam, a sani na babu.
Allah saka da alheri. Dr. Dan Wanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda Barista Aliyu Alhassan Sange faɗa, a kundin tsarin mulkin Najeriya babu inda aka tabbatar da haka. Hasali ma kundin tsarin mulkin ya tsare mutuncin 'yan Najeriya da ma ma'aikata suna da 'yanci. Na biyu, dokar da take kula da harkar haƙƙin aiki da kuma zaman ma'aikata ita ce Nigeria's Labour Act. Babu inda Nigeria's Labour Act ta ba da wannan damar. Hasali ma wannan dokar ta tsare haƙƙin ma'aikata. Assalamu
Alhamdulillahi. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. Sheikh Yusuf Sambo, mataimakina na ɗaya, in ka koma garinku kai wa'azi, ka wayar da kan al'ummar mu ta musulmi, ba wani mai haƙƙin sanya a musu allura dole, su yi ƙara kotu. Wanda ya ce sai an musu allura, in ba haka ba ya hana su albashi. Su yi magana, in kuma sun yadda da haka suna da haƙƙi don jikinsu nasu nawa nawa. To, abu na gaba, takarda ta biyu ta Mus'ab bin Umair, ɗangata wanda ya fito cikin wato daula, ga farin jini, ga kuɗi, ga damar shiga cikin manya, yaro da gari abokin tafiyar manya. Gashi a cikin matasa 'yan uwansa yana da sadara, su ne ƙirjin biki. To, duk da haka, da Allah ya fahimtar da shi addini, sai ya zubar da abubuwan da yake na harkar duniyanci, ya doka ya bayar da ransa da dukiyarsa da mutuncinsa da hutunsa ga Allah da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ba da haɗin kai tare da sahabbai koyaushe a bakin aiki, hatta gaban jikinsa sai da suka dangana, an sare wata ya riƙe da wata, aka sare da wani hannun ya kama dungulmi guda biyu ya rungume, ya sadu da Allah cikin kyakkyawan hali. Allah ka yi mana arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka kiyaye mana haɗarin rayuwa. To, shi mai rubutun takardanmu, Sheikh Madu Mustapha, sai mana wa'azi, ni na kan gaba da shugabannin malamai na jihohi da ƙananan hukumomi da rassa da shugabannin masallatai. Ya ce, da Allah shugabanni, duk wanda za mu sa a zo mu kama hannu mai aiki, da Allah kar abin ya zamanto wani irin ɓacaccen adashi. Idan mutum yana ce haka nan ne a majalisa, to ko ya iya ko bai iya ba, shine na kusa. Idan mutum zai ba da shawara ta gari, sai a ɗaura gaba ba lahira. To wannan komai dabarar mutum ya ce Islam ne ya ce ya haka, a ce kai ba ruwanka da wani abu na addini, akwai 'yan gatanka, 'yan sai kayi inda 'yan siyasa ne, 'yan haka nan ne, ko an yi daidai ko ba daidai. Wai ko baka da abokin gaba sai wanda ya taba baka shawara ta fi sabilillahi. Da menene sunanka wane, kai kaɗai gayya. In ka ga dama mutum ya yi aikin addini, in baka ga dama ba ka zama ɗan korona, ka wa liman duka in zai sallah.
Allah kiyaye mu. Wannan wa'azi ya ratsa ni. Allah ya sa a yi ta abin da wasu Hausawa suka ce wai Sakkwatawa sun yi, amma fa ba Sakkwatawan duka ba. Wai wani ba Sakkwace ne an zo rigima ta harke sa aka duka kokawa tititir tititir, a yi nan kaman za a kada wannan, a yi can kaman wanda za a kada wannan. Ya mutane suka ce kai jama'a a raba faɗan nan. Da aka raba su da kyar, shi bai kayar ba, shi ma ba a kada shi ba. Sai ana ce ku je ku riƙe wancan kar ya zo. Ya ce kar ku ce za ku riƙe shi, in dai wada ni jiya haka ya jiya to ba shi dawowa. To kaga wato fi sabilillahi, wato jama'a ina jan hankalin maluma, duk wanda aka tare a taron nan da shi ya yi rijista, masa'uliyarsa ta kai ta shugaban malamai na reshe ko na ƙaramar hukuma ko na jiha ko na ƙasa ko na ƙasa da ƙasa. Fa'idar karatun nan akwai wanda yake ya cancanta ya ji ya fahimta kamar waɗannan shugabannin malaman. Akwai wanda ya kamata ya halarta ya saurara ya fahimta kamar shugabanni na gudanarwa. Akwai wanda ya kamata ya halarta ya fahimta kamar shugabannin 'yan agaji. To wai mai za mu ce da malamin da muka sa sunansa a tafsiri wanda bai zo wannan taron ba? Ni da ni ne coordinator, duk wanda aka sa shi a tafsiri bai zo ya ji wannan ba, sai a soke sunansa. Don mu da shi, mu daban shi daban. Ko kuma a halin bai san abin da aka yi ba, in ya je me zai karanta? Ni nawa kenan, Allah ka taimake mu.